Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ai partagen bidiyon, hakan yana sa duk bidiyo muka azo zaka yi saurin ganin shi. Yau kuma za ni magana akan kucece kucecen da ya taso na Starlink, wani wifi da suke cewa Starlink ko. To alhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa, wannan wurin kuma mu masoyan ai shari'a ne, kullum muna kira ga gwamnatin Nijar ai shari'a. Kenan idan gwamnati ta fito da shari'a, bayan da za mu yi mu ce ba ta yi daidai ba, amma kuma akwai inda ya kamata a kalubalanci gwamnati ita ma ta gyara. Wani wuri ne za mu kalubalanta gwamnati? Wurin da gwamnati ta hiddo takarda ta cewa duk wanda ke da ɗauke da Starlink yana kasuwanci, dan ku saurara da kyau, masu kasuwanci, aka ce duk wanda ke kasuwanci da shi su je su yi rijista wadda za ta ba su dama aiki da wannan abu, za su ci gaba da kasuwanci da shi. Wannan abu ne mai kyau, kuduri ne mai kyau gwamnati ta ɗauka, amma kuma in ba nan gizo ga saka ba. Wurin da muke so mu yi magana akan shi ma shine yau da gwamnati ta hiddo wannan takarda ta cewa da lokaci kaza, idan wannan lokacin ya zo ba a zo aka yi wannan ba, wanda duk aka kama shi zai biyan amende, zai iya kwaso kuma zai biyan amende na jika miliyan 30 zuwa 60. To nan wurin kayan gwamnati ta hiddo wannan takardar, ya kamata takardar ita ma takardar da kanta ta hito ta hiddo tare da a cikin takardar a rubuta cewa wannan amende kin zaka biya ga firin shi, haka zaka biya ka ci gaba da kasuwanci da abinka, saboda mutum ya san me zai kai shi. Kuma gwamnati ta yi dogon tunani ta gani cewa talakawa nan suna ci gaba da aiki abun nan. Sannan kuma an ce a garin Yamai kawai zaka iya kai a sirikin wannan abu, zaka iya rijista ke shi. To nan wannan wurin ma wuri na wanda adadi ya tsaya a diba yanzu, wanda Arlit da shi ko wanda Addifa, waɗanda irin waɗannan region region, in an ce sai ka zo garin Yamai kai a sirikin wannan abin, kun gani abu ne wanda ya ɗauki lokaci sosai. Sannan magana ta biyu wanda muke son gwamnati ta diba, ya kamata a ce gwamnati ta aza wani kwamiti na waye ma yan uwa ka, na waye ma talakawa kanu, na waye ma masu wannan aiki da wannan abin kanu, na cewa ga consequences shi in kai aiki da ba bisa ga ka'ida ba, ga abin da consequences shi. Idan kuma ka je ka yi aikin ka bisa ka'ida ka zo, ga advantage kin shi. Duka wannan ya kamata a ce gwamnati ta aza wani kwamiti wanda zai ɗauka ɗan lokaci yana waye mutane kanu, tunda yanzu harkar réseaux sociaux ce, in aka yi magana kai tsaye ta shiga ko ina. Amma hakan kwatsam da gwamnati ta yi abun, sai mutane gawa su ga kamar ana yi musu bita da kulli. Kenan me yasa gwamnati ba ta ɗaukar lokaci, tunda ita ce a kowa, ita adda waɗancan region kin duka, ita ta ga mallaka kowane kowane mallaka ta ne. Me nake nufi da mallaka ta ne? Kowane a ƙarshen gwamnati suke, babu wanda ga aiki ba da yardar gwamnati ba. To dan haka kenan sai muga cewa ya kamata a ce gwamnati ta tsaya ta yi dogon tunani akan wannan wurin, su ɗauki doka. Doka gaskiya ce, mun yarda da doka, mun yi son ai doka. Kullum muna kira gwamnatin Nijar muna son ai doka. Kuma yanzu ba mun ga laihin gwamnati ba ne, amma wannan wuraren ne ya samu ga laihin su. Kuma idan za a faɗin tax ɗin da mutane za su biya a yi masu rijista, ya kamata gwamnati ta tsakaita wanda bai takura musu, tunda abun da amuharin kawo wannan Starlink din, mutane sun gaji da koke-koken cewa waɗancan ƙawayen sadarwa suna takura musu ƙwarai, suna takura musu. In ka diba ire-iren su Airtel su duka dai, sai in ce sauransu duka suna takura ma 'yan ƙasa, na kuwa da su kullum, babu tsaye, babu réseau takamamme. Kuma sannan ga cutar da aka yi musu, ka sa kuɗin ka a jaye kai ko mina dai, babu irin ƙarar da ba a yi kawowa irin wannan abin da suke ba. Kenan nan ma saboda wannan yasa aka ce aka kawo Starlink, saboda mutane su sauƙi. To yanzu sai suna ganin cewa kamar waɗancan ƙawayen yaɗa labarun, ƙawayen sadarwa su ne ga ganin cewa gwamnati ta ga hasarar da suke yi, ko kuma sun kai ƙara wajen gwamnati ta irin hasarar da suke yi da zakko wannan Starlink din. Su kuma su dawo, gwamnati ta dawo da ta mai da murtani, saboda yadda za a samu su dawo da abin da suke mutane iri na farko. Mu muna so gwamnati ta sani kullun talaka ya so a bai sauƙi, kullun talaka na sauƙi, kuma muna so shi ma talaka ya bi doka. Muna son talaka shi ma ya san doka, ya bi doka. Amma haka haka ita ma gwamnati ta diba kamar wadda waɗancan ga wahalshe su, tunda wannan abin ya zo da sauƙiƙe, ana ganin sauƙin shi, ko da za a aza dokar da za a yi, ko da za a aza irin kuɗin da mutane za su biya a yi masu rijista. Muna so gwamnati ta yi dogon nazari wurin kada a yi abin a ce goma bara da bana, saboda idan aka aza wani prix, mutane sun riga sun saya, kaga sai dai ka aje, ka sa ka 700 ga abu kuma an aza maka, sai dai ka aje. In ma za a yi haka nan, waɗanda suka sayi ana iya a ƙayyata, to waɗanda sun riga suka sayi ga abin da za su biya, waɗanda za su je sayi yanzu kuma sai sun biya kaza. Kenan in ka zo ka saya a cikin an ka sani ka saya, waɗanda sun riga sun sayi, tunda ba aje za su yi ba masu kasuwanci da shi, tunda kala biyu ne, akwai wanda ake kasuwanci da shi, kuma akwai wanda kamar personnel na gidanka ne aje. Kenan shi muke so har yanzu gwamnatin Nijar ta sake ta yi dogon tunani, ta ga menene a daidai, ta tsaya ta yi ita da talakawa a gyara. Ba mu son abin daga cewa ya kawo tsakanin talakawa da gwamnati kullum ana sa isa. Wannan abin mu ba mu jin daɗin shi, ba mu son shi. Mun son kullum gwamnati a ce su talakawanta suna tare, suna fahimtar juna, suna communicate tsakanin su. Shine kawai mu muke buƙata kullum ga wannan gwamnatin. Allah ubangiji ya samu dace.